Magana da Fatima Yushau Kabilu daga nan birnin Yola, Adamawa. Gaskiya ba abun da za mu ce da rediyo mu kam, rediyo ya ba mu gudumawa sosai da sosai. Don gaskiya tun da na fara jin rediyo, kai na tashi ma na samu mahaifiyata tana yawan sauraron rediyo. To da haka ne ma Allah ya sa na fara jin son abun a raina. In tana yawan sauraro hakan nan nima in ta kunna ina mai da hankali na in dinga jin waƴansu abubuwa. Tun ina jin abubuwa, ina jin abubuwan na burge ni. In ce kai, ni kan ya ake yi ne ake magana a gidan rediyon nan? To har na zo na fahimta fa eh lallai cewa karatu ake yi, a je a karanci abun a san yanayin yanda abun yake da dai sauransu. Har Allah ya sa ni ma yau ga nan na zo ina nan a matsayin ma'aikaciya a nan gidan rediyon namu na Nas FM Yola, nan birnin Yola. Gaskiya ba abun da za mu ce da ranar rediyo sai Ubangijin Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara maimaita mana wani shekara. Gwagwarmayan da aka sha kuma ba a magana wannan kam. Kowa ya san aikin jarida dai ba ƙaramin aiki ba, aiki ne na sadaukarwa. Magana da Fatima Yushau.